Ci mana! Shot!
Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana. Me gurin ya iso. Kai hana wargi sago Sankar.
Ka buga mana dalla!
Dan me isa kake bibiyan mu?
Dan ranar da na sake haɗuwa da kai, ita ce ranar da za ta zama numfashinka na ƙarshe.
Yau na yadda ka gani, amma idan na ga dama har na bar gidan nan ba za ka sake gani na ba. Kuma na san kana son ganin Mansur kullun shegi. Na tabbatar ma ba ka sake shi ma ba za ka gan shi ba.
Zan iya saka a kashe ka ba tare da ni ka san ne na sa a kashe ka ba. Ina so in kashe ka ne saboda fuskata ta zame maka abu na ƙarshe da za ka gani.
Ni ma dugu aikatawa nake yi ba bayani ba. Ba zan gane kai shege ba ne sai na ga ka aikata.
Duk tsiyan boka baya ganin aljan, ka ban mu da shi mana sarki.
Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana. Me gurin.
Sai mun ci uwarka wallahi, mu tafi ci uwarka.
Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana. Me gurin ya iso. Ni ne madugu. Kai hana wargi sabo da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumba.
Madugu.
Kai, wane kare da buzun kure sun gama dugu sun gudu kare su ta kare. Dage na Halima farmakin su ka jure, gabanka da bayanka sarki Allah ya kare. Sa'a ta kayo babban mai gida, bakaki karya gada, in ka ji araba sai gida, a dawa in ka ki sai da gawarka a kai gida. Ruwa in ya tsami sai akuya mai gemu. Madugu ya damu wanda suka dame mu, wanda suka silar kuntata rayuwarmu da kyakkyawar zuciya ya kawo ɗauki a gare mu. Kowa ya ƙoshi dole ne ya tuna gona, da abun faɗa ta ya zan rufe bakina.
Na kalala.
Ba mu gan shi ba mai gida.
Ai da ka ce mu ɗaye. Kin ɗaye waye wai shi babban shege. Ya yi musu taurin kai. Sun yi sama da shi. Ina tunanin dai sun kai shi ɗakin duhu.
Zan sa a fito da shi. Da aka yi lissafi na ya ƙwace. Da aka yi to lissafi na ya ƙwace.
A wuce oga.
Shi da zuci na yi ya kamata by right na cinye Madugu.
A wuce.
No. Ɗaya biyu. I need to finish him.
Ai Saraki lisahinka bai ƙwace ba. Saboda kai zaki haki. Wallahi ko cikin dubu kai gurnani dole sai kowa ya are na kare.
Wannan gaskiya ne.
A wuce.
A wuce oga.
A wuce.
A wuce oga.
Gaskiya magani baki da lissafi.
Ta ka ƙara ce mun bani da lissafi.
Me yasa zaka je ka daki mutum ka san hakan zai rusa mana shiru?
Saboda na tabbatar da cewa
San bai kamata ci kare don ka tarwatsa mana komai yanzu.
Na tarwatsa din.
Hakan zai sa je gaya wani.
To je gaya wani mana.
Bai kamata ce kai mana.
Na yi din saboda dukan nasa. Na gaya wani akwai ɗan cekiyar da a cikin.
Akwai mana.
Akwai mana. Ɗau mataki mana.
Saboda kai ka fi kowa son a samu.
Na yi din.
Kai!
Madugu.
Kai!
Madugu, Madugu.
Dalla ya isa.
Madugu.
Zauna.
Dila, kada ka rena mana hankali, ka gaya mana gaskiya. Wannan ciwon naka ba wai ƙumewa kai ba, bai yi kama da ciwon da za a ce bugewa aka yi ba.
Ba faɗa muka da wani ba, gaskiya nake gaya maka. Inda faɗa maka da wani ka san hukuncin da ake wa mutum. Da yanzu ina ɗakin duhu.
Allah ya taimaki Saraki. Ko ma menene in te wari ma ci.
To ka je asibiti mana.
Kallar mun baki. Asibitin da in ka je kana ma ciwon ciki za a baka maganin ciwon kai. Kana ciwon kai za a baka maganin ciwon ciki. Kana wani ciwon je asibiti duk nan da ka.
Amma ya aka yi Saraki bai doki Madugu ba?
Kai babba ne. Amma ni abun tambaya a nan shi ne, wai shi Saraki baya tsoron yadda kima duk wani abu ya biyo baya?
Ilu kenan. Ilu, haka bani wata dariya. To tsayan gaya ma abin da nake so in baka labari, buɗe kunnenka da kyau ka ji Ilu.
Ina sauraron ka.
Shi Saraki Kaman zaki ne a cikin dawa. Kaga zaki bai kai giwa ba, amma kuma saboda tsabar jajircewarsa da zuciyarsa, giwa tsoron shi take ji. To haka Saraki yake, duk abin da ya sa a gabansa baya ji baya gani har sai ya aikata saƙonsa.
Kai babba ne.
Burgu.
Wato mu fa har kullum ba mu da wani buri wanda ya wuce mu gajewar kayi nasara a kan Madugu.
Wannan gaskiya ne a radon Allah, gaskiya ka faɗa.
Yawwa, wannan shine kawai burin mu har kullum.
Na gode Burgu, kuma na san da haka. Amma me yasa Saraki yake so ya kashe Madugu? Ya zama tabbas in janye mai a zahiri. A ɓoye kuma ta bayan fage sai in dinga saran Madugun.
Wannan gaskiya ne, ina bayanka. Wannan shirin ya yi daidai a radon Allah. Kar ka haƙura.
Ƙwarai kuwa, shine kawai.
Kar ka haƙura.
Gaskiya ne Ilu.
Ina bayanka. Kai babba ne.
Ƙwarai kuwa.
Ni ne uban zuga Madugu, Madugu, Madugu. Kai kar ka yi wasa Madugu, Madugu.
Dukkan ku na san ba ku san waye Saraki ba. Saraki mutum ne mai matuƙar haɗari kuma mai ƙwaƙwalwa fiye da yadda kuke tunani. Duk da ban san dalilin shigowarsa ba, amma idan muka auna, dole shigowarsa tana da alaƙa da ni. Duba da abubuwan da suka faru a baya tsakanina da shi, na tabbatar da cewa labari ne ya yaɗa ko'ina akan ina gidan nan. Na tabbatar da cewa labari ne ya yaɗa duniyar tantirai har ya kai kunnensa ya gano cewa ina cikin wannan gidan.
Ka kau da maza gashi kana zaune lafiya.
Kai tsaye ya shigo ne saboda ni.
Ka yi jan wuya, ka ci lafiya, dole ta sa aka kira ka uban tafiya.
Dalilin da yasa nake gaya muku wannan shine saboda na san shi, na san salon yaƙinsa. Abu na farko da zai fara yi shine sa ido a kaina da suwa nake tare da su. Zai fara min ɗauki ɗaiɗai ta hanyar jan hankalinku da dukkanin abin da kuke buƙata, kama daga kuɗi, taimako, kariya da duk abin da zai iya baku zai ja hankalinku da shi. Matakinsa na biyu shine ya san abin da nake a gidan, domin shi a ransa ya san cewa ba kama na aka yi ba, shigowa gidan nan ne.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku.
Cibiyar karɓar magungunan Hausa ta yin mun
Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Namba 2 nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da magani.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro, kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
To amma menene na shigo yi shine abin da bai isa ya sani ba, kuma ba zai taɓa sani ba sai ta hanyar ku. Saboda haka zan jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko shine na gargaɗe ku, na biyun kuma na baku shawara.
Madugu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da wasa.
Madugu.
Duk wanda ya sake ya siyarwa da Saraki sirri na kowanne iri ne daga cikin ku, idan ba ya sai da rayuwarsa ba Allah ya tsina mu, ko a nan ko a wani waje. Na biyun kuma shine shawara zan baku wacce za ta amfane ku. Kada wanda ya sake ya bi Saraki a cikin ku, domin duk wanda ya bi Saraki a cikin ku sai ya yi da na sani, ko da kuwa ya zama silar fitarsa daga nan gida. Domin Saraki shege ne, yana amfani da tunanin mai tunani ne ya gina nasa tunanin. Zai amfani da kwakwalwarku ne. Bayan ya gama samun abin da yake tunanin shine abin da yake son samu, kowanne daga cikin ku babu wanda zai tsira, don amfaninku ya ƙare a gurinsa.
Kai ku gaya masa madugun ya iso. Hayya mana. Mai gurin ya iso, ni ne madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumba.
Shawara ce kuma buɗaɗɗiya, wanda ya ga dama ya ɗauka a cikin ku, wanda ya ga dama kuma zai iya watsar da ita.
Wallo wallo mugun sawu. Hayya mana. Bukin biri a kogon dutse, ko taɓa ni sai ya rushe.
Shan ruwa. Wane. Shan ruwa ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne.
Dan saboda Allah mai gida guda, ba za ka shigo da sallama ba, kullum Ka dinga shigowa sai ka ce mota, kai ke nan a cikin giya kullum.
Ruwa ba laifi ba ne, ko laifi muke ina abinci na gaji.
To in ban da abinka baban Muhsin. Ka ba da kuɗin cefane ne? Kuma sana'a mai ma nake yi da zan samu kuɗin da zan yi cefane. Yanzu tsakaninka da Allah rabon da ka kawo mana ko sisi na cefane gidan nan kwana nawa?
Shekaran jiya ba abinci, kika bani na kwana da yunwa. Yanzu na zo ba abinci. Wannan iskanci ne ko me?
To yanzu baban Muhsin me zan baka? Ni baka bayar ba balle in baka. Me zan dafa in baka bani ba?
Na abinci.
Wayo, wayo, wayo.
Buɗe!
Wallahi ba zan buɗe ƙofa.
Gaji! Gaji. Wallahi. Na shigo ɗakin nan wallahi zan ƙona ki.
Wallahi ba zan buɗe ba azzalimi.
Zan ƙona ki wallahi. Gaji.
Babata, me yake faruwa? Ko da yake ba ma sai kin gaya min ba, na san abin da yake faruwa.
Ka san halin mahaifinka ne? Jalalan nan ta ishe ni. Maƙota hazin ɗaya na suke yi. Dukan yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Kullum a cikin hayaniya muke a cikin gidan nan. Yanzu nan duba ka gani duk maƙota ne, ba wanda ake jin kansa da shi. Sai ni kaɗai ga girma ya same ni. Yanzu ko kaman kai a dinga cewa kullum za a dake ka, za a dinga saka kuka balle ni. Takaicin nan ya ishe ni.
Ki yi haƙuri. Daraja Annabi komai ya kusan zuwa ƙarshe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Addu'a dai mu ba wacce ba ma yi, har sadaka muke bayarwa ai. Amma abin nan ya ci tura. Amma ki yi haƙuri, in Allah ya yarda in sha Allahu komai zai zo ƙarshe. In babu mutuwa akwai tsufa.
To shi kenan.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
To shi
Ki yi haƙuri, ki tashi ki koma ciki.
Na gode, Allah ya maka albarka.
Amin dan Annabi da
Shi kuma Allah ya shirya shi.
Amin dan Annabi.
Ba laifi ba ne, karuwa. Ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne, jaruwa. Ba laifi ba ne. Kowa ya ce maka laifi muke, ka zagi ubansa na Mosi,
Na'am.
ba wani abu a jikinka ne?
Wata da dace in kai wata na kai mata.
Matsiyaci. Ka tambaye ka kullum baka da kuɗi nan iska yaro tsiya. Ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne.
A ce wannan ne ubanka ji ya faru, amma jarrabawa ce irinta.
In kwana lafiya mai daura. Gaji? Zo nan. Ke a kowane lokaci kina cikin ɗaki kamar wanda ta ci kuɗin dashin mutane.
To yanzu mai gida, kayan fa duk da muka ajiye a ɗaki ne, ka ga labulen ma fa ne ma nake ƙoƙari in sako shi daga abin da kake ta kira na.
Kin san abin da ya kawo ni?
Sai ka.
To wani makaho na haɗu da shi ina bara, ya tare ni ya ce baban Musin ka taimaka min da murtala 2 naira 40. Zai sai kwaki sha'anin rayuwa. Na ce ba da shi, amma na zo gun maman Musin za a samu.
To yanzu ba dan Allah baban Musin da kai ma ai kai ma ka faɗa. Yanzu ina mai sana'ar me nake da shi da zan baka naira 40? Ina yake? Kuma ko na baka kuɗi, ni na san da zaka je da kuɗin da dai bana son ka je ɗin nan nan zaka je.
Ke ko wuta zan sha zaki ban 40 ɗin nan.
To ina na gansu?
Wallahi sai kin bani, idan ba haka ba Zaki bani koya?
To ina na gansu?
Zaki bani koyaya?
A'a baba Musin, na gaya maka.
Billahi lazim.
Musin la Musin bari la ilaha illallah Musin. Ka daina biye zuciya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Musin.
Ni akan
Me wannan kai? Baba Musin la ilaha illallah. Baba Musin la ilaha illallah.
Baba mutuwa ya ba su ma yi fa.
To ka daga shi mana, mahaifinka ne fa.
Wallahi ba zan daga shi ba, mutuwa ya ba su ma yi. Kuma a ce wannan babanka ne, ai wallahi wallahi duniya dole ta tsine ma.
To ka daga shi mana.
Wallahi ba zan daga shi ba. Ai ba mutuwa ba zai tashi.
La ilaha illallah Musin, ka daina yin dokin zuciya.
Hai! Allah ya fi mana.
Amin.
Kai wani ƙarni wani lokaci a da kafin tuwo ya sanyi kowa ya dunƙwala hannunsa. Akwai wani gayi ana fafatawa kawai ya ɗauko wani gatari. Kyakyakya. Wallahi da ne wuri-wuri ɗan gefe akwai wani mai nama ɗan gatarin nan da yake sara kawai na yau na daƙumo shi da na kaɗa na kaɗa. Ina juyawa na yi uwa zan tashi a gudu da yake shashasha ne kawai sai ya kawo ɗiba. Ina ba shi jaka ji kake kawai hannunsa yana tsal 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 tsal.
Kai?
Kai?
Mafiya, mafiya, ka ce kai jan wuya ne na gaske.
A yawa ka fita. Da ne yanzu ai baka ji me na ce baka na fara to yayi sanyi kowa sai ya tsumbala hannunsa.
Ta dita dan karima karinan nake. Dan girman Allah ya ku ji wani rashin imani. A!
Kai!
Tabɗijan, ka ce da ni ma sare min hannun za ka kenan.
Ka shiga dai ta yinka.
A'a, to ai ba wani abu ba ne. Labari ne kake bayarwa, ni kuma ne bayani a cikin misali.
Ehe. Eh? To idan na ƙara magana a cikin ɗakin nan, a cikin ku wani ya kallan, na rantse da sarkin da ya halicci annabi, wallahi wallahi sai na gunduwa gunduwa da kuma inda ake gunduwa gunduwan kifi a yankura.
Amma dai yanzu ka tuba ka daina ko? In ka fita daga gidan bursin ba za ka ƙara harkar daba ba.
To kai banda abinka, banda ma na shirin idan na fita ba zan sake ba wannan yaran ya isa ya kalle ni idan ga wannan hayaniyar da ta na ban kukkun da me shi ba.
Au Allah, au ka sare min hannu sai ka ce wata bishiya?
Sabon batu.
Ai shi ne. Tabɗijan.
Gaskiya zaman Guru a gareji zai iya kawo mana matsala. Domin ina ganin kamar ya fara zargin mu.
Tabbas, ni kaina jikina yana bani. Zuwan Guru jikinmu kuma da samunmu da yake a cikin gareji ya fara fuskantar duk wasu abubuwa da muke shiryawa.
Ni ma ina jin haka a raina. So amma abu ne fa buɗaɗɗe. Kuma me ya fuskanta babu abin da zai iya yi a kai. Ba na son ku dinga jin wani abu a zuciyarku, ba abin da zai faru, ba abin da zai iya. Da abin da kuke yi mantawa kuke yi da ina ne nan. Prison ce. Kowa neman mafita yake. Idan da a yanzu Guru da ya shigo ya tarar mun gama haƙa fita zami, kana tunanin zai ƙi fita ne ya juya ya kwarma ihu za mu gudu? Zai ƙoƙarin yadda za a yi ya kwantar da kai ne ya biyu. Saboda haka ba abin da zai faru. Just relax.
Kowa ya yi hattara tun kafin makara ku sai ta layi. Da zarar na
Sarki, ina da magana.
Ina sauraron ka.
Madugu fa baya zuwa gareji da wuri.
Ina yake zuwa?
Ni ma ban sani ba.
Saraki, ina roƙo a ƙara bani dama.
Madugu fa kullum sai ya zauna da mai martaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka.
A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Waye wani mai martaba a nan gidan?
Ni ba sarki, akwai abin da nake tunani. Wes, anya ba duniyar mu yake ci ba kuwa?
Me yasa ka ce haka?
Abin da ya sa na ce haka, saboda komai da kafin mu haɗe da shi muna yin sa yana tafiya successful, amma yanzu komai ya lalace.
Laku, tunda Gabza ya koma ɗakin dafa abinci, kai za mu tura ka gareji saboda a ƙara samun kutsa ciki, ka gane?
A fa mai martaba.
To.
Madugu fa na aiki da ilimi. Don mugun basira ne shi. Kar mu tura shi a samu matsala.
Kada ka tafi kaman guri. Ba mun shiga cikin madugun ba ne saboda mu dinga naɗo bayanai muna nan da su. Kuma ma idan haka ne ma me yasa ya tafi ya koma gareji ba tare da ya sanar da ni ba?
Amma ranka ya daɗe, da kanka fa kake gaya mana madugun nan fa mutumin arziki ne.
To, da ne ba yadda za a yi a zo ana min biyu biyu kawai in zuba idanu kawai in za ka je gurin nan ka je, ba ka je ba ka gaya min ɗau matakin da na ɗauka ko za waye shegen ne?
Sunansa Saraki. Sannan ya ce min yana so mu zauna za mu yi magana.
To ya turo shi?
Bai faɗa min ba, amma dai ya ce yana so su haɗu da Mansur ƙwallon shege.
Mansur ƙwallon shege kuma?
Eh sa.
Kai. Da alamun wannan mutum akwai ƙura a kansa. Ya aikata abubuwa iri-iri, shi yasa suke neman ɗaukar fansa a kansa.
Sa mutane masu sisi a hannu haka suke.
Gaskiya ba za mu bari su haɗu ba.
Shikenan. Amma me yasa kuke son sai kun yi aiki a gareji?
Muna so mu koyi wata sana'ar ne kafin lokacin da za mu fita daga gidan nan don mu mori rayuwar mu ta waje.
To ga sana'o'i nan da yawa, me yasa ku lallai sai gyaran mota za ku koya?
Kaga Sale, idan da hali a miƙa mu garejin nan, a miƙa mu, mun fi gane gyaran motar, a duba.
Eh to.
A wannan karin kuma za mu linka 100% a kan ɗan abin toci.
Matsalar akwai hanyar da za a yi, amma matsalar abin da za ku bayar ba za ku iya bayar da eya ne ɗin nan mai yawa ba.
Ka gane, duk abin da kake ganin zai ya dace mu bayar za mu bayar.
Mun shirya zuwa garejin ne a wannan karin. Sale Gandiroba.
Shikenan. Za a duba, za mu haɗu, amma ba na buƙatar wasa.
Baƙin hadari biyo ta gabas mu je west.
Mu kanmu ba wasan muka zo ma.
Yawwa, ku je zuwa aikin nan.
Ƙwarai kuwa, haka Sale ya sanar da ni.
Amma da ka ce masa ya hana su.
Idan na ce masa ya hana su, tunaninsu zai ba su akwai wani abu, zargin da suke a kanmu zai tabbata.
Amma yanzu me ya kamata mu yi?
Abin da za mu
Da zarar na cira, kun san ba na jira, kafin ku yi ankara za ku cin masai.
Mu je mana.
An gama leƙen
Ba wani likimo. In ka ga na yi likimo ai sarƙa ta ƙare.
Ai kana cire takonka nake sa takona. Ba likimo nake ba.
Wannan gayan gobe sai mun canza mai ɗaki. Aikin ba. Kai dukuja. Kai dalla da kai nake tashi. Kai, idan baka daina mana wannan masorin naka ba ko in ba sai na ɗaure ma fuskar ka ba, ko kuma in fitar da kai gobe a canza ma ɗaki, kawai ka zo ka ishi mutane kai ta mutane masori.
Ai mai gida, in dai zan shingida ne dole sai na yi munsharin nan. Ƙara nake ta jiyowa. Dole sai baccin ma na kasa, tsoro kawai na toshe kunnuwana na kwanta.
Mu ma ai muna jin ƙarar. Dalla ka gyara kwanciyarka, ka kwanta aka ba dole kai ta munshari ba.
A wuce oga.
Juya. Ka kuma yi wal sai na faffasa ma ciki. Ai. Ana ka kyarta me nake kyarta?
Ina ji ai bakare ne.
Ni na san ba ka saka ke ba.
Kuraye ne suka dafe na, ai kana cire kafa nake sawa ɗan akuya.
Tura shi idan ka shiga, saboda ka san doka sai ka kwashe wannan ko ƙasa da muke ciki. Tura. Mu je, mu je, mu shiga. Mu je mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Alhamdulillah. Cibiyar Alfa'ida a koda yaushe muna cikin faɗaɗa bincike tare da nemo ingantattun itatuwa a cikin littattafai na Herbal and Practitioners domin haɗa magani. Sannan cibiyarmu ta shirya magani na musamman ga masu fama da matsalar ciwon hanta, cuta mai karya garkuwan jiki, cutar sukari wato diabetes, cutar ulcer da cutar typhoid. Albishirinku masu fama da ciwon koda, wannan magani da kuke gani maganin ciwon koda ne, za ku yi amfani da shi tsawon wata ɗaya, za ku rabu da ciwon koda duk tsananinta insha Allahu. Sannan wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV. Za ku yi amfani da wannan magani tsawon wata 3, kuma maganin yana ratsa cikin jinin mutum ya kashe ƙwayar cutar HIV da izinin Allah. Sannan cibiyar Alfa'ida bata tsaya a nan ba, ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani, wato low sperm cell.
Ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu aka yi maka, muna warwarewa da itatuwa wanda aka musu rukuya tabbatattu. Ina mata masu fama da matsalar sanyi na infection, insha Allahu idan kuka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida za ku yi godiya ga Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan ingantattun magunguna akan dukkanin larura da take damunku. Ina magidanta masu fama da matsalar rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa, matsalar sanyi tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda suke ƙasashen waje, za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Sannan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Ƙaya, cikin Shai Plaza, saman Bene, shago mai namba 85. A jihar Gombe, muna kusa da tashar Dukko, cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. Sannan za a iya samun mu a garin Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsab domin ku, sai kun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska? Ina masu buƙatar yin aure? Duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin.
Madugu,
Madugu, dugu, madugu, dugu, madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, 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 madugu, dugu, ha, ha, ha. Uban tafiya, taka da lafiya, ka kau da maza gashi kana zaune lafiya, ka yi jan wuya, ka ci lafiya, dole ta sa aka kira ka uban tafiya. Ai gaba mana da gabanta, bari ba shagiya bace da ubanta. Ramin kura daga ita sai ya yanta, wanda ya kuskura shiga jininsa ya halatta. Guguwa ka gifta taron maza ka watsa, iska kake ko ina ka so ka ratsa. Gadon kaya ka girma a hau a rintsa, kaga ciwon idan da ke sa idan magauta kwantsa. Da biɗar baki to ya babbaka nasa, gumurzun maza marmari daga nesa. Gwani na madugu kowa ya riƙe nasa, bishi sannu in kana so kwanakin ka su yi nesa. Madugu,